Ana gab da yin kaca-kaca tsakanin Abba da Kwankwaso. Ƙananan yaran da aka kai kurkuku sun koma gidajensu. Ana gab da yin uwar watsi, kowa ya kama gabansa, kuma kowa ya ja jama'arsa tsakanin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, da shi da uban gidansa ko kuma mai gidansa, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wani abu wanda ake ganin ko a cikin mafarki zai yi wahala ya faru, to yanzu a zahiri yana shirin faruwa, domin kuwa duk wanda ya san Kano ya kuma san siyasar Kano ya ce maka za a samu saɓani da kace na ce tsakanin Abba Gida Gida da Kwankwaso, ba za ka yadda ba. Saboda kowa ya san cewa gwamnan Kano Abba Gida Gida da bazar Kwankwaso yake taka rawa. Kwankwaso ne ya yi masa riga da wando da hula da takalmi har ma da malin-malin ya saka ya lulluɓe shi. A lokacin zaɓen gwamna da ya gabata wanda aka yi a Kano, kaso mafi yawa daga cikin waɗanda suka zaɓi Abba Gida Gida a matsayin gwamnan jihar Kano sun zaɓe shi ne saboda Kwankwaso. Kuma shi kanshi Abban ma ya san haka, domin a lokacin da aka zaɓe shi a matsayin gwamnan Kano har sai da zubar da hawaye, ya zo ya durƙusa a gaban Kwankwaso, ya yi godiya, ya yi godiya, yana kuka yana godiya. To tun dai a kwanakin baya wani hargitsi ya kunno kai tsakanin Kwankwason da Abba wanda ba a yi tsammaninsa ba. Wasu da dama daga cikin 'yan jam'iyyar NNPP, wato jam'iyyar su Kwankwaso, suka dinga fatan Abba Gida Gida ya fatali ya watsi da Kwankwaso ya tsaya da kafarsa a matsayinsa na shine gwamnan Kano ba wani ba, don haka ya daina ɗaukar duk wata shawara ko kuma umarni daga gurin Kwankwaso. Sai dai amma waɗanda suka fi ƙarfafa wannan magana ta cewa Abba ya watsi da Kwankwaso ya tsaya da ƙafarsa 'yan jam'iyyar APC ne, wato 'yan ɓangaren su Ganduje. Kamar misali Dauda Kahutu Rarara, wanda ɗan APC ne na jikin Ganduje. Shi har waƙa ma ya yi akan Abba ya watsi da Kwankwaso ya tsaya da ƙafarsa. Sai dai an samu wani wanda shi ma ɗan jikin su Gandujen ne sosai da sosai, wato Aminu Warkal, ya faɗi wata magana da ta ba wa mutane mamaki. Ga abin da ya ce.
Wallahi idan ta tabbata cewa Abba zai faɗa da Kwankwaso, wallahi Abba zai shiga cikin tarihin butulayen duniya wanda ba a taɓa samun butulun da ya butulci irin na siyasa ba. Kuma wallahi Allah ba zai bar shi ba sai Allah ya subhanahu wata'ala ya saka Kwankwaso. Duk wanda ya zaɓi Injiniya Abba Kabiru Yusuf a jihar Kano, wallahi ba Abba ya zaɓa ba, Kwankwaso ya zaɓa. Ni ma ban zaɓi Abba ba, Kwankwaso na zaɓa. Ban zaɓi Abba ba, Kwankwaso ne wa aiki. Duk wani ɗan Kwankwasiya wanda ya ɗauko daga ₦1,000 in ta kai ₦10,000 ya sa, ba Abba ya kalla ya sa ba, Kwankwaso ya duba. Abba ba shi da track record as Abba individual, as Abba private citizen wanda zai iya kallon al'umma Gwale kaɗai ce ku zaɓe na mazaunin ɗan majalisa, balantana gwamna. Amma Kwankwaso ya zo da structure. Kwankwaso ya faɗa da Ɗangwani, ya faɗa Rabiu Suleiman Bichi, ya faɗa da Aminu Dabo, ya faɗa da Rabiu Suleiman Bichi, ya faɗa da Sabil Yusuf Bello Ɗanbatta, ya faɗa da Sadan Baram, ya yi faɗa da duk wanda zai faɗa, including su Muhammad Abacha, wanda inda kuɗi ne yake sa a ba da takara da Kwankwaso ba zai ba wa kowa takarar jihar Kano ba, zai ba wa Muhammad Abacha. Amma ya zaɓe ka a cikin dubu da ya ɓata da duk wanda zai ɓata ya ɗau takara ya baka, ka zo kai faɗa da shi. Na rantse da Allah idan kai faɗan nan sai mun kuma Kwankwasiya. Dan wallahi ni in person Abba ba shi da abin da zai ɗauka ya bani ya ce Warkal fito mai campaign. Dan ina rantsewa da Allah a lokacin da Abba yake Abba shi, wallahi duk duniya ba shi da abin da zai ɗauka ya tara irin mu guda 10 ya ce mu zo mu yi aiki. Amma duba da mun yarda da siyasar Kwankwasiya a wancan lokacin, tun muna yara muna son Kwankwaso is ideology. Ko da muka fita da Kwankwasiya bata mana rai aka shi yasa muke a katta kama ba mu yi ta ba. Amma wallahi idan aka yi wa Kwankwaso wannan abin, na rantse da Allah, Allah ba zai bari ba kuma ba ran bari ba. Ba wanda ya zaɓi Injiniya Abba Kabiru su a mazaunin Abba, an zaɓe shi ne a mazaunin Kwankwaso. Wallahi wai ka tsaya da kafa ka saura ka jira kunnen basira, duk wanda zai so ka duniya ba kamar Kwankwaso ba. Ya ɗauko kana aiki state government, ya ɗauko kai baka PA, daga PA baka commissioner, da commissioner ya baka gwamna, ya tafi da kai defense, ya tafi da kai NDDC. Kuma yau a ce wai saboda ka samu dama har ka tsaya da kafa ka zo da kafa wa kake? Wallahi duk kan kafar Kwankwaso kake tafiya for the first 3 decades, 30 years. Sannan yanzu saboda kawai ka zama gwamna, to wallahi ka daga kanka government house, ba kai ka fara gwamna ba. Anya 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 ya sa kare. Idan Ganduje ya bar Kwankwaso ba taɓa kallon shi a butulci ba. Ganduje ya bar Kwankwaso ilimi, ya fi shi kuɗi, ya fi shi exposure. Kwankwaso ya ritaya 17 years a gidan ruwa. Ganduje ya ritaya 35 years a federal level, ya fi shi kuɗi, babu abin da bai fi shi ba. Da kuɗin Ganduje aka yi amfani aka gina takararsu a 1999. Kuma duk da ya zama kuma sai da ya bi Kwankwaso sau da kafa ko almost 15 years sannan ya samu damar shi.
Amma wallahi kai da baka san komai ba, baka da kuɗin da za a zaɓe ka, baka da exposure, baka da structure, babu ka da komai, single a ɗauko ka a ɗauka a baka zama gwamna. Yau saboda mutane suna ganin cewa ka zama gwamna za su zaga ka rabu da mai gidanka. Wallahi duk wanda zai zaga Abba ya tsaya da kafar shi ya rabu da Kwankwaso ba ƙaramin makiyin shi ba ne ba. Ko da muna faɗa da wannan tsarin naku, muna faɗa ne saboda ba a yi mana adalci ba. Kuma inda an bi tsarin da Kwankwason ya kawo, muna mai tabbatar muku cewa ba ba Kwankwasiya ba. Shi yasa muka dinga cewa a gyara, a gyara. Na yadda cewa Kwankwaso yana da sai a cikin gwamnatin nan, amma ba yadda mutane suke expecting ba. Ko mai Kwankwaso yawa Abba, ka tuna cewa Kwankwaso ya kaka inda kake. Kar ka duba abin da mutane suke faɗa, ka duba halaccin da ya maka for the first 3 decades. Yanzu duk wanda zai zo so ka son ka yake a mazauninka na gwamna, ba san ka yake a mazauninka na Abba ba. Mu muka soka a lokacin da Abba kake Abba, wanda naira 5 ɗinka ba taɓa mu da mu ba. Muka fito muka sa abin da Allah subhanahu wataala ya sare mana, ba dan kai muka sa dan Kwankwaso. Duk wanda ya zaɓe ka a kaso 100, kaso 99 sun zaɓi Kwankwaso ne ba kai ba. Alawu Kwankwaso ya abin da ya ga dama a gwamnatin nan, domin gwamnatin shi ne, shi ya kawo jam'iyya, shi ya ma campaign, shi ya ma structure, ya maka komai. Saboda kawai yanzu ka zama gwamna, wasu ke so su yi amfani da wannan dama su raba ka da mai gidanka. Wallahi in ka haka zaka shiga cikin tarihin butulawa na duniya wanda ba a taɓa a duniya ba.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, ƙananan yaran nan da aka kama a lokacin zanga-zanga, aka je aka kulle su a wani guri har watanni 3 a cikin tsananin azaba da ƙunci da tashin hankali. Yanzu dai yaran cikin ikon Allah sun koma gidajensu gurin iyayensu bayan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin a sake su. Tabbas kowane tsanani yana tare da sauƙi, kamar yadda ayar Alƙur'ani ma ta tabbatar da hakan. Bayan tsananin da ƙananan yaran nan suka sha a kulle a kurkuku cikin masifa, yanzu cikin ikon Allah sauƙi ya riske su, domin kuwa a halin yanzu tuni har sun koma gidajensu gurin iyayensu. Sai dai duk da yaran sun koma gida hannun iyayensu, amma ana ganin abin da dai aka yi musu ba zai goge ba. An azabtar da su a wannan kurkuku har na tsawon watanni 3 da wani abu, wanda a halin yanzu ma yawancin yaran ba su da ƙoshin lafiya. Don haka ake ganin ba iya sakinsu ake buƙata ba, ya kamata a yi musu wani abu na musamman, domin dukkan yaran talakawa ne, 'ya'yan talakawa.
Alhamdulillah, yara 'yan zanga-zanga sun samu 'yanci. Maganar da ake muku yanzu haka suna nan a Women Center, an je zaman kotu, daga kotu an wuce Women Center a nan cikin Abuja. Daga Women Center kuma yanzu a wuce da yara Bila, za su je su gana da shugaban ƙasar Najeriya. In suka je suka gana da shugaban ƙasar Najeriya, za a ɗebe su a jirgi gaba ɗayansu. Yaran nan su 114 za a kai su airport su hau jirgin sama a wuce da su Kano. Daga nan na Kano su yi gida, na Zaria su hau mota su yi gida, kowanne ya tafi gidan iyayen shi. Amma zuwa an jima za ku samu cikakken bayani daga gare ni. Kun ga yadda ake tafiya da yara 'yan zanga-zanga har da convoy, sun samu kulawa, ga su da sababbin kayansu a cikin Women Center kamar yadda kuke gani a zaune. Insha Allah an jima zan kawo muku cikakken bayani akan yadda aka yi aka sake su da duk abubuwan da suka faru. Muna matuƙar godiya ga duk wanda suka taimaka da sharing har sako ya je. Maganan da nake muku, yaran nan da yau kafarsu za ta shiga cikin Bila, fadar shugaban ƙasar Najeriya, za su gana da shugaban ƙasa kai tsaye ga su gashi. Insha Allah daga nan jirgin Max Air zai ɗauke su ya kai su Kano gaba ɗayansu su 114.
Shafin DW Hausa ya samu damar tattaunawa a taƙaice da wasu daga cikin waɗannan ƙananan yara bayan sun shaƙi iskar 'yanci, ga kuma abin da yaran suka faɗa a taƙaice.
Sunana Jamilu Haruna, ɗaya daga cikin 'yan zanga-zangar da aka kama a Kano. Shekara ta 16, kuma na sha wahala. Allah ne ya taimake mu, yunwa ta kusa ta kashe mu, don yanzu ma haka duk ba mu da lafiya, ba da lafiya ma yanzu.
Sunana Ibrahim Rabi'u, wanda aka fi sani da Alu. Ni ne a cikin ɗaya wanda aka kama 'yan zanga-zanga, wanda aka kawo mu abbatuwar sa shekarar watan 3 a ciki, ba abinci, ba muhalli, a cikin ruwa muke kwana. In mun yi sallah a cikin lemon muke kwana, ga ba abinci. In mun taya yin sallah kwanciyar ba ma yi da ƙyar, da sallah ma bacci faɗuwa muke yi. Yanzu haka ma ba mu da lafiya wallahi a cikin mu. Akwai wanda ma in sun koma gida, akwai wanda.